Kuma zan faɗa daga nan, alal aini war ra'as, ban cire wa kowa hula ba, tun daga arewa, tun daga jihar Kano har zuwa jihar Zamfara, har zuwa duk wani state da yake arewa, ban cire wa kowa hula ba. Wallahi kujerar da ka zauna ta gwamna, kana cin albarkacin musulunci ne. Kana so ko baka so, ka sani ko baka sani ba, wallahi albarkacin musulunci kake ci. Idan ba haka ba, wani Jacob ya tsaya takara a zaɓe shi mana, za a zaɓe shi? Wani Inyamurai ya tsaya a Kano ya nemi takarar gwamna a zaɓe shi mana, zai yiwu? Me yasa ba za a zaɓe shi ba? Saboda ba musulmi ba ne. Kenan duk wani gwamna da yake takara a arewa, yana so ko baya so, yana cin albarkacin menene? Musulunci ne. Inda ba musuluncin nan, ba za a zaɓe ka ba. To ya zama wani wajibi ajandanka ta farko a matsayinka na gwamna a arewa ya zama shine ajandan addininka. Wannan ina gaya masa ne daga nan, saƙon ya sa har zuwa fadan gwamnatinsa. Kuma babu wanda muke shayansa inda akan addininmu ne, ba wanda muke sassautawa inda akan sha'anin addininmu ne. Da haka ka daɗe baka yi duk abin da za ka yi ba, amma muna faɗa cewa an yi ba daidai ba, kuma za a girbi abin da aka shuka. Yawwa, sauka da mukami da Daurawa ya yi, wala 100% na goyi baya. Dama tun a farko na gaya muku na yi na raba kafa ne, ban faɗi direct madafa na ba ya sauka ko ya sauka, na ce ra'ayinsa ne. To saboda wanda suke cewa kar ya sauka, to yana tsaye ne akan kujerar. Amma a ce wata jahila mara kunya, babu karatun addini, ba na boko, a ce wai ita tafi malami irin malami kamar Daurawa, wanda ba faɗin Kano ba, duk Afirka jinsu ake. Yanzu wanda zai irin wannan abin, akwai sani ya kamata tare da shi? Akwai sani ya kamata? Kar ku manta, tafiya ta Kwankwasiya ba duka ba ne aka tara aka zama ɗaya, amma su sani duk 'yan Kwankwasiya, duk abin da yake zuwa yake dawowa, kuna da mummunan zargi a kanku kan cewa kuna wulaƙanta malamai, kuna cin zarafin malamai, kuna cin mutuncin masu mutunci. Wallahi yanzu wannan abin da gwamna ya ƙara tabbatar da zargin da ake a kanku. Ba mu ce duka ba, domin abin da mutane suka bayyana sun yi Allah wadai, ba su ji daɗi ba. Hatta 'yan Kwankwasiyan sun yi Allah wadai da wannan gwamnati, wasu ma sun yi da na sanin zaɓensa. Kuma wannan shi zai nuna masa aya game da watowa ƙarshen siyasarsa, sai in ya dawo ya gyara. Kuma in bai sani ba, shi baƙo ne a harka, ko ba ko bai gane ba, shi baƙo ne a harka. Ya kamata a zaune da shi a mai tilawa cewa ba a faɗa da addini a kai nasara. Saboda haka ya sani ko kar ya sani, ya yadda ko kai ya yadda, ita kanta Hizba ba shine shugabanta ba, shi Hizban ne shugabansa. To saboda Hizba aikin addini take yi, shi kan shi gwamna in ya san darajar addini, ƙarƙashin kulawar Hizba yake, ba wai Hizba ce ke ƙarƙashin kulawarsa ba. Saboda idan ana maganan addini, to ai addini na saman kowa. Aikin nan da su Daura suke kansa suke mawa, ba musulunci suke mawa ba? Musuluncin ta wace ce? Ba ta Allah ba ce? To gawa ake fada? Kaga kai tsaye ba da Daurawa ake fada ba. Dan kuma Daurawa ya sauka daga kan kujerarsa, akwai kujerar da yake kai wanda babu ritaya sai mutuwa, ita ce kujerar wa'azi. Kuma ba wanda ya isa ya hana shi wa'azi. Za ku iya hana shi aiki a hukumar ku ko kuma ku mishi kora da hali, amma wa'azi fa za a ci gaba. Saboda haka maganganun da gwamnan Kano ya yi abin kunya. Maganganun da ya fa cewa ya yi wai ba zai yi a riƙa ɗaukan mutane ana jibga su a mota ba. Na farko sai ya ce ana haɗa mata da maza, duk za mu ba shi amsa maganarsa. Na biyu sai ya ce ana zuwa ana kama mutane kaman awaki, ana duka, ana kaza, ana kaza. Kun bayanci abin da kyau? To bari yi wani magana a nan. Gwamnan Kano, yau ne Hizba ta saba kama mutane tana ɗaurewa? Yau ne? Me yasa tuntuni bai magana ba sai da aka taɓa Murjanatu yar TikTok? Kenan ita kake karewa. Ai ko ai abin kunya, wala ai abin kunya.
Sannan idan ka ce ana hada mata da maza, lokacin da ake kamfen ɗinka akwai mata da maza a wajen. Ya ba kai magana ce ana hada mata da maza a wajen ba sai sadda aka kama masu laifi? Oke, can saboda ƙuri'a za a sa maka kenan, ƙuri'ar ka tafi addinin ka. Me yasa ba kai magana ba a lokacin? Ka ce a raba mata daban, maza daban. Sannan ka ce ana cakuman mata, ana rungumar mata, ana kaza, ana kaza, sai a ɗauko mutane ana kamo su da ƙarfi. Dan girman Allah malam, duk inda zaka je ka duba, sai hukuma ta zo za ta kama ka, sai kai tirjiya za ta yi, sai ta ce dan Allah, dan Allah shiga mota. Haka za ta yi hukuma fa aka ce. Daura wannan ya faɗa, ya faɗa, ya ce akwai mutanen da in sun je an je kamu, ana fasa, ana cewa da lalama su shiga, su ce sai wani ya ce shi ba wanda ya isa ya ce ya shiga mota. Yanzu wanda ya ce ba wanda ya isa ya sa shi ya shiga mota, sai a lallaba shi. Sannan idan yana maganan aikin Hizba akwai kurakurai, aikin 'yan karota da cin zarafin 'yan adam a jihar Kano ya fi abin da 'yan Hizba suke yi. Me yasa baka yi magana ba? 'Yan karota ba sa cin zarafin mutane? Ba sa yin abubuwan da bai dace ba wanda ya wuce ka'ida? 'Yan karota da suke jihar Kano, me yasa baka yi magana akai ba? Oke, wannan saboda ya shafi addini. Sannan da yake magana 'yan Hizba suna kama mata su sa su a mota, ai wannan ya fita daga sha'ani, kaza kaza da kaza. Ka san shi kuda ba inda yake fada in ba akan datti ba. Amma tsakaninka da Allah, mace in ta je asibiti, namiji na duba ta ko baya duba ta? Dubawan abu same yake duba ta? Lalura. Eh, to shi ma kama wanda ake a sa a mota lalura ce. Haka duk maganganunsu ba su da muhalli, ba kuma yi da uzuri. To saboda haka ka sani, in ma bai sani ba daga yau ya sani, mutane da yawa sun goyi bayan ka ne sama da Daurawa. Ko a nan mun sha yin magana da wasu, na ce wallahi mu damuwar mu kar kujerar nan ta kufcewa Abba Gida Gida, saboda kar a zo ba a yi gwamnatin nan da Daurawa ba. To kuma idan baka sani ba, za 'yan nuna za ta nuna, kuma ka jira ka gani. Ba dai siyasa ake yi ba, za mu nuna maka addini yana da tasiri a jihar Kano, kuma malamai suna da tasiri a jihar Kano. Ni ba a jihar Kano nake ba, amma na san addini yana da fawa. To tun wuri ya kamata ya dawo ya apologizing, ya nemi afuwar Daurawa. Wa'innan 'yan iskan ba abin da za su amfana masa. Amma akwai abin kunya da ban mamaki. Yanzu ita yarinyar na har ta samu gindin zama, wai har maka hukumar Hizba ta yi a kotu. Yanzu an ce gwamnatin Kano ta dakatar da duk wata shari'a da ake yi da ita. Yanzu me kake so, wani amsa kake so a baya? Kaga yan nanaye sun fi malamai wa, kuma wallahi ta Abban ne ta fito fili. Galibin yan siyasa wannan shine ra'ayinsu. Yan iska, yan fim ɗin ne, mawaka, karuwai, yan maɗugo, na rantsi da Allah sun fi duk malaman addinin Najeriya kima a idonsu. In baka sani ba, ka je ka bincika. Ɗaiɗaikunsu ne yan siyasan nan, ɗaiɗaikunsu ne wanda suke ganin malamai da daraja. Amma yana mai tabbatar maka wannan maganar ta isa zuwa ga kunnen gwamna, ba mu ji daɗin abin da kai ba, kuma wallahi kai kuskure. Ba da Daura kake fada ba, da Allah kake fada. Yarinyar na ba ta yi laifi ba, ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi laifin da ya kai bai ma kamata a mata afuwa ba. Amma saboda wai ta yi gwamnatin ku, to mu jira daga nan zuwa 2027 a kasa a tsare tsakanin 'yan TikTok da suke goyon bayan ka da malaman addinin da suke da mabiya, a buga a gani. Za ka tantance cewa 'yan TikTok ɗin nan duk tare yoyo ne, wanda in ka cire followers ɗin magana ya gare. Da haka ni ban ga dalilin da zai sa malamai a wannan matakin ana wani lallabawa ba. Gaba ɗaya huɗu ba ya kamata mu ce ba mu yadda ba. Gaba ɗaya fitowa ya kamata a ce ba a yadda ba. To ya za a tsaya a wannan matakin ana ta wani lallabawa? Wani yana cewa Malamin Daura bai kamata ya sauka ba. Wallahi wannan ba ra'ayi na ba ne, saboda abin da ya kawo Malam Aminu Daura kan wannan kujerar shine aiki da hana barna da kuma umarni da abu mai kyau. Sai gwamna ya ce ba za a yi ba, sai ya ci gaba da zama. Mai amfanin zama akan kujerar tunda ya ce ba za a yi ba? Muna nan da ku, mutanen ku su za su yage ku. Har wasu aka nuna wai 'yan daudu ne sun je ofishin Hizba suna jefe-jefe, wai suna murna Daurawa ya sauka. Kalle lokaci yana nan zuwa. Allah ba azzalumin kowa bane. Wallahi duk mutumin da ya fara janyewa kan ma ya janye, mu muna gaya mashi ba da mu ba, da ba kowa yake faɗa ba, da Allah yake faɗa.
Bari ku ji daga cikin illar goyon bayan masu barna. Ko da ba kai kai barna ba, ka karanta kissar Annabi Salihu. Ba shine mai taguwa ba? Da Allah ya tashi sai ce fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim bi fasawwaha, sai ce wala yakhafu uqbaha. Allah ya ce da muka tashi kama mutanen Annabi Salihu bayan sun soke taguwa, Allah ce sai muka ritsa da su, fadandama alaihim, muka ritsa da su sakamakon zunubinsu. Allah ya ce sai muka daidaita mataki-mataki na laifin kowa. Akwai wanda ba da shi aka soke ba, amma ya ji daɗi an soke, sai Allah ya ce kai ma ga naka. Kun fahimci abin da kyau? Wanda ya ji daɗi cewa an yi kaza ya kuma goyi bayan ɓanna, hadisi ne sai aka ce da wanda yana wajen aka yi ɓanna sai ji haushi a ransa, an fahimta? Da wanda shi kuma yana nesa, ba a wajen aka yi ɓannar da shi ba, amma yana nesa sai ya ba da support ta fuskan jin daɗi an yi ɓannan, to kaman yana wajen ne. Shi kuma wanda yake wajen aka yi ɓannan ya ji haushi, kaman baya wajen ne. Ku koma cikin Suratul Nur aya ta 19. Allah ya ce innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Sai ce wallahu ya'lamu wa antum. Allah ya ce wanda ya ji a ransa yana so alfasha ta yadu, to Allah ya ce ku gaya masa, ka ji ma kana so bala'i, ka ji ma kana so ka ga ana barin yan iska sai abin da suka ga dama. Allah ya ce kana da azabar duniya da na lahira, kuma Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. Da haka da mai supporting da mai jin daɗi an yi, dukkan ku za ku gamu da Allah. Annabi ya riga ya gama magana cewa irin wannan zamanin zai zo. Annabi ya ce sayati alaikum sanawatun khadda'at yusaddaqu fiha al-kazib. Annabi ya ce shekaru na yaudara za su same ku. Shekaru nawa na yaudara za su same ku? Annabi ya ce a ciki ne za ga ɗan iska makaryaci ana ba shi girma a matsayin mai gaskiya. Ba haka ba ne? Wannan zahiri ya nuna ko bai nuna ba? Tsakanin Malam Amin Daurawa da wannan yar iskan yarinyan, waye mai gaskiya? Ba Malam Amin Daurawa ba? Idan har akwai kuskuren Hizba wajen aiwatar da ayyukanta, da kuskuren Hizban da kuma kuskuren wa'inda aka kama, wanne fi yawa? Ya kamata gwamna ya waiwayi kurakuran Hizba? Ya kamata ya waiwaya in ya san me yake yi? Da wanda aka kama ya shiga hotel da yarinya yana baɗala da ita, ana rawa, ana yi wa Allah izgilanci, da ɗan Hizban da ya kama hannun mace kawai sai ya jefa ta a mota, zunubin da wancan da wannan ya fi girma? Inda da zunubin, wanne ne saga'ir, wanne ne kaba'ir? Kaga wannan ai rashin sanin addini ne. A wannan matakin nake cewa na gaya muku, lokaci yayi da za mu daina zuwa bayan 'yan siyasa muna cewa a zabuwa ne lalura ne. Lokaci yayi za a daina wannan. Haka muna ba wa Malam Aminu Daurawa shawara, maganan siyasan nan kafi ka riga ka shigo ta, no going back. Ka fito takarar gwamnan jihar Kano 2027, sai an zaɓe ka. Magana kenan. Pantami yana shirin fitowa takara a jihar Gombe, in ba ku sani ba. Za ku gani kuma za ku ga. Saboda me? Mun gaji da goyawa jahilai baya, suna mayar da mu 'yan iska, suna mayar da mu wasu mutane marasa daraja, kuma da bazar mu suke taka rawa. In ba dan malaman ba, ba inda za su kai labari. Ba haka ba ne? To saboda haka, dan me za mu zo mu ci gaba da irin wannan tafiyar bayan dokar ƙasa ta ba da dama kowa yana iya fitowa? A lokaci yayi da za mu cire wannan abin a cikin tafiyar mu. Duk tafiyar da ake yi, to wallahi lokaci yayi, kuma wallahi za ku ga abin mamaki. Lokaci yayi da za mu daina zuwa bayan 'yan siyasa suna wulaƙanta mu. Ana ɗaukan 'yan iska, mawaƙa, karuwai sun fi malamai daraja. Karuwai sun fi malamai daraja. Yarinyar nan fa a bidiyo aka nuna ta tana cewa insha Allah sai na zama magajiya uwar karuwai. Wallahi abin da ta faɗa kenan. Irin wannan gwamna yake goyon baya, irin wannan gwamnan Kano yake ɗagawa kafa. Lokacin da kujeran ta so ta kubce masa, da shi da mai gidansa nan suka tako, ba inda suka nufa sai ofishin shugaban Izala, Sheikh Abdullahi Balalau, suna neman agaji. Ashe kun san malamai na daraja? Ina ce kai da mai gidanka ko tako har nan hedikwatar Izala ta Abuja. Suka zo suka samu Sheikh Balalau, Sheikh Kabiru Gombe.
Me suka tattauna, me suka tattauna, amma dai ka san me aka tattauna. Kujera ne ba a so ta kubci. To dan kuma Allah ya ba ku dama, to muna gaya muku: kulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Saboda haka lokaci yayi da malamai za su daina noke-noke, ku fito siyasan nan a dama da ku. Idan magana ake ta cire rigan malamai, ku cire. In kun hau kujeran, ku dawo da rigan, ba sai aikin ba. Amma ta ya za a zo a ce a wannan matakin muna arewa, arewa ma jihar Kano, irin wannan jiha wadda ta tara ɗimbin tarihi ta addini, a ce ana irin wannan iskancin, kowa na kallo, yarinya ƙarama jahila, mara ilimin addini, mara ilimin zamani. Gwamna ya rasa wanda zai ɗauko ya bata kariya sai shi, sai ita. Tun da ya zo bai furici mai kyau, bai furici ya Allah wadai da abin da yarinya da ta tun da ya zo duk jawabansa ya ƙare ne akan sukan Hizba. To addini kake faɗa da shi, kuma za a ga aikin Allah. Mu ba wani maganar sassauci. Duk wanda kuma ya ce siyasa ne, Allah ya isa. Duk wanda ya ce magana ta siyasa ne, Allah ya isa. Dan ni bana jam'iyyar kowa, kowa ya sani. Bana jam'iyyar Gandujiya, ni ba dan Kano ba ne. Bana jam'iyyar Kwankwasiya, ni dan jam'iyyar manzo Allah ne. Yawwa, kuma muna faɗa ne saboda addinin da Annabi ya zo mana da shi. Da haka duk wanda zai je yana magana wai kaza da kaza, in ana magana sai ga mutane suna zuwa suna cewa wai siyasa ce. In kai magana sai a ce a wani dan Gandujiya ne, mun gane baya san. Yanzu ku siyasa ku tafi addinin ku, har da za ku ga cewa gwamna bai yi kuskure ba. Me ya dame mu da abin da suke yi? Ba abin da ya dame mu. Idan addinin bai samu daraja ba, duk abin da za mu samu na duniya aikin banza ne. Idan ba mu kare kiman malaman ba, duk abin da muka taka a duniyar nan aikin banza ne. Da haka ku sani addinin mu shine number one, kuma babu wanda zai zo mu daga masa kafa akan wannan matakin. Wallahi muna faɗa wa mutane ba wanda za mu daga wa kafa. Haka wannan sako ne, buɗaɗɗiyar wasiƙa ne zuwa gare su, su gyara. Kuma za mu ga munafikin da zai ji tun daga irin matakin da Daurawa ya taka ya sauka, za mu ga wa za a ba mawa ya zo shi kuma ya karɓa. Mafitar ƙwaya ɗaya ce, su dawo su ba wa Daurawa haƙuri, kuma yarinyar nan a hukunta ta, a nuna cewa Daurawa sama da sama yake da ita. Shine kawai karatun. Amma duk wani mataki da za a ɗauka a ce za a nemi kuma wani malami a bashi, kuma da yake bayi da zuciya ya karɓa, to za mu ga wani irin malami ne wannan mutum inda baka kishin malami dan uwanka. Wani yana ne yana hankorin kujera, suna nan suna kitsa munafinci. Yasa nake faɗa cewa Najeriya nan da kake gani ake maganan addini ko wala da a baki ne, bai dira cikin zuciyarmu ba. Qalatil a'rabu amanna qul lan tu'minu walakin me qulu aslamna walamma me yadkhulul imanu fi qulubikum. Suna cewa wai mi sun yi imani, Allah ce ku dai ce kun miƙa wuya. Yawa, ku ce kun miƙa wuya kawai dai, kun hango abin da kuka hango na ta siyasar ku. Allah ya ce amma har yanzu imani bai dira cikin zuciyarku ba. Ran da imani ya dira shine za ku yi addinin Allah aiki. To yanzu kaga gwamnati yan nanaye ne. To zaka gaya mana cewa su kaɗai suka zaɓe ka? Malaman addinin da almajiran su ba su zaɓe ka ba? Ba su da hakki? Tsakani da Allah fa malam, idan an duba tsakanin mabiya malaman da mabiya yan iskan nan, su wa suka fa yawa a zaɓen? Allah ya kiyaye.